Aure sunnar ma'aiki. Wani bawan Allah ya aikata abin da ba a saba gani ba a ƙasar Hausa, inda da kansa ya raka 'yarsa har zuwa ɗakin mijinta, kuma ya yi mata nasihar yadda za ta zauna lafiya a gidan mijin nata.
Ashe na yi jinkiri na
Hakika wannan al'amari ya ɗauki hankulan jama'a, sannan kuma ya yi wa mutane daɗi sosai. Dalilin da yasa ake tallafa abin da yin addu'o'in fatan alkhairi a shafukan sada zumunta. Bari kuma yanzu ku ga yadda abin ya kasance tsakanin amaryar da mahaifin nata.
Bari, bari, bari hannun.
Okay, Maryam, it's okay.
Bari. Ki bar hannun na.
Magana ke na fitowa, magana da ke na fitowa. Eh, na ki.
Sorry, Maryam. In ce ko dai idan ki ya ga na zo dai bikin ki ko? A'a, ki ina wayar da Allah babu batta. Ya batta batta.
To ko san ki sa baban naki ma kuka.
Oho, oho. Ya ki ƙyale ta dan Allah. Ko ba ta ji.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Zaman gidan miji. Kina ji ko? Bauta kika zo. Bauta kika zo. Kuma dole ne ki yi wa mijinki biyayya. Ba ki da option. Duk abin da isa ki dole ki ma damar bai kauce ma shari'ar addinin Islama ba. Ki bi shi sau da kafa. Ki darajanta shi. Ki darajanta 'yan uwansa. Ki darajanta iyayensa. Yanda za ki yi wa iyayenki, haka za ki yi wa iyayensa. Iyayensa sun zama iyayenki. Iyayensa sun zama iyayenki. Yanzu Husaini ya fi iko da ke akan ni da uwarki. Husaini shi ne yake da iko da ke fiye da uwarki da kuma ni. Na gaya miki tuntuni cewa duk lokacin da ko da waya nake miki, idan wayar Usaini ta huto, ki kashe ta wace ansa ta mijinki. Ki ce mana, "Abba, ga mai gidana yana kira na, I can understand." Domin a wannan lokacin ya fi ki iko da ni da ke a kaina. Kuma duk lokacin da kuka samu saɓani, Maryam, kada ki yarda ku kwanta sai kun warware saɓanin ku. Duk abin da kika yi ya nuna miki biki daidai ba, ki durƙusa ki bashi haƙuri. Ki durƙusa ki bashi haƙuri. Ki durƙusa ki bashi haƙuri. Ki duk yara. Kin na ji ai ko? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah.